Rufai ya sanya ɗansa a makarantar firamaren gwamnati. Ma'aikatar gona ta jihar Kano ta ce za ta inganta noman zogale. Rundunar Operation Lafiya Dole ta yi lugudan wuta kan Boko Haram. 'Yan sanda sun kama wanda ya sanya wa magidanci da iyalansa wuta a Gayawa. An kammala tantance 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na waiwayen labaran mako, inda muke kawo muku labaran abubuwan da suka faru a makon da muka yi bankwana da shi. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Zainab Mai Agogo. Da safiyar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya kai ɗansa Abubakar Sadiq mai shekaru 6 makarantar gwamnati ta Capital da ke jihar. A cewar gwamna El Rufa'i, yin hakan zai taimaka matuƙa wajen ceto makarantun da 'ya'yan talakawa suke karatu a cikinsu. Yana mai cewa kai ɗan nasa makarantar gwamnati alkawari ne da ya ɗauka tun a shekarar 2017. Malam Nasir El Rufa'i ya kuma ce yin hakan wani mataki ne na daidaita tsakanin makarantu masu zaman kansu da kuma makarantun gwamnati da ke faɗin jihar domin ceto karatun 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta bayyana cewa jiragenta na rundunar Operation Lafiya Dole sun samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram da dama a jihar Borno. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawon rundunar Air Commando Abikunle Daramola. Sanarwar ta ce a yayin farmakin da jiragen rundunar suka kai sun kuma samu nasarar lalata maɓoyar 'yan ta'addan. Air Commando Abikunle Daramola ya kuma ce an kai hare-haren ne ranakun 13 zuwa 20 ga wannan wata na Satumba. A cewar mai magana da yawon rundunar sojin saman, yayin wani rangadi da jiragen leƙen asiri suka yi a yankin sun gano wata maɓoyar 'yan Boko Haram wanda ba tare da ɓata lokaci ba suka ƙaddamar musu da hare-haren ta sama. Ma'aikatar gona ta jihar Kano ta ce a shirye take da ta ci gaba da samar da zogale da kuma haɓaka shi a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Daraktan aiwatar da ayyuka na musamman a ma'aikatar Shehu Umar Garko ne ya bayyana hakan yayin wani taro da ƙungiyar masu harkar zogale na jihar Kano suka gudanar a ɗakin taro na ma'aikatar gona. Ya kuma ce suna da ƙwararrun masana da za su rinka tallafawa masu harkar zogale wajen sama musu da irin shuka na zogale tare da noma shi don ganin ya inganta a faɗin jihar Kano. A nasa jawabin, manajan daraktan masu harkar magunguna na zogale a jihar, Bello Isa Hashim, ya ce akwai manyan kamfanoni da suka shigo ƙasar nan wadda suke da ƙarfin jari kuma suna matuƙar girgiza su a cikin harkokin sana'arsu. Don haka suka buƙaci gwamnati da ta cire musu tallafin kuɗaɗen da ake cajin masu sana'ar zogale domin masu ƙananan sana'o'in maganin gargajiya su amfana kamar yadda ƙasar Ghana suka aiwatar da kwatankwacin hakan a ƙasar su. Mai sauraro, waiwayen labaran mako kake saurara daga tashar White Blood Multimedia. Kuma za ku iya samun shirye-shiryen tashar White Blood Multimedia a kafofin sadarwa na Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube. To marabanmu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta yi nasarar kame wani matashi wanda ke cikin waɗanda suka kulle magidancin nan Malam Aminu Bala a unguwar Gayawa tare da zuba musu fetur suka kuma sanya musu wuta a daren ranar Talatar da ta gabata, inda hakan ya yi sanadiyar mutuwar magidancin da matarsa wadda ke ɗauke da tsohon ciki da kuma 'yarsu mai shekaru 2. Da yake shaidawa manema labarai yadda suka kama matashin, kakakin rundunar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa sun fara tsananta bincike ne bayan da aka yi zargin cewa wuta aka cinna wa gidan, inda jami'an rundunar Operation Puff Adder suka samu nasarar kamo matashin a wani ƙauye da ya gudu bayan da ya aikata laifin kuma yake ganin asirinsa na neman tonuwa. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa sun kama matashin mai suna Salisu Idris mai shekaru 21 Mazaunin titin Badaru a unguwar Tagayawa, bayan da zargi ya yi ƙarfi a kansa, kuma wasu sassa na jikinsa ma sun ƙone sakamakon wutar da suka kunna a gidan marigayin. Kuma tuni ya shaidawa rundunar 'yan sandan cewa yana cikin mutane biyu da suka sanya wutar a gidan marigayin. Da yake jawabi ga 'yan sandan, matashin mai suna Salisu Ɗangayawa ya ce wani mutum ne ya buƙaci ya raka shi zuwa wani aiki, inda ya biya shi tsabar kuɗi ₦200,000, wato ladan aikin. Matashin ya ƙara da cewa shi yana kan katangar gidan yayin da mutumin ke umartar marigayin akan ya bashi kuɗi. Sai dai daga bisani mutumin ya yi amfani da man fetur ɗin da ke hannunsa a cikin galan ya kuma banka wa gidan wuta. Idan muka leƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kuwa, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Tijjani Abdullahi, wanda aka fi sani da Tijjani Asase, ya bayyana cewar sun samu nasarori da dama yayin gudanar da aikin tantancewar da suka yi a masana'antar. Asase ya bayyana hakan ne yayin tattaunawarsa da wakiliyar White Blood Multimedia Aisha Shehu Kabara. Yana mai cewa sun samu nasarar mayar da 'yan matan da suka baro garuruwansu ba tare da sanin iyayensu ba, kuma suka tsunduma cikin masana'antar. Ya ƙara da cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ce ta bayyana cewa yana da kyau samarwa masana'antar ƙofar shiga da ta fita kamar kowace masana'antar fim ta duniya, inda ya ce dama kamata ya yi a ce sun yi hakan tun a baya. Jarumin ya kuma ce sun fito da tsarin hana mata masu sana'ar ta fim zaman kansu, domin sai sun tabbatar da a hannun wa jaruma take kuma wace sana'a take yi bayan ta shirya fim ɗin. To mai sauraro, iyakacin labaran da za mu kawo muku kenan a wannan mako. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen White Blood Multimedia.